Da kwanciyar hankali, suturu falla-falla, mata masu kyau masu imani, aljanna ɗiba farko. Allah kai mana haka.
Amin.
Ta yaya.
Allah amsa.
Mai tambaya na farko ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, da fatan an sha ruwa lafiya, kuma muna fatan Allah mai da kai gida lafiya. Ya ce, malam, ni ina tambaya ne akan dabbar da ta harɗe, sai ya zama ba ta kai ga mutuwa ba, aka zo aka same ta. Ya ce zan iya yanka ko jira zan yi har sai ta dawo hayyacinta?
To malamai sun yi wannan tafsirin ɓangarori da dama. Akwai waɗanda cikin waɗanda aka lissafa ɗin nan, hurrimat alaikumul maitatu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق.
Da kyau. Ya isa. Allah ce hurrimat alaikumul maitatu, lalle an haramta maku mushe, cin mushe haramun ne. Me mushe? Abinda ba a yanka ba, wanda kuma an shar'anta mashi yanka, sai ba a yanka shi ba ya mutu, ya zama mushe, haramun ne. Waddamu, sai kuma jini, a tatsi jini, shi jinin ya daskare, a yi amfani da shi wajen ci, shi ma haramun ne. Kamar yadda daga cikin kafirai akwai waɗanda suke haka, Yahudawa da suke tatsar jinin su daskarar da shi kamar anta su soya, sai Allah ce wannan abun haramun ne. Wala khinziri, haka naman alade shi ma haramun ne. Wa ma uhilla li ghairi llahi bih, da abun da aka daga sauti wurin yankan shi, aka kira sunan wani ba Allah ba aka yanka shi, shi ma haramun ne. Abun da ake nufi uhilla shine arrafu saut, shine raf'u sauti, raf'u sauti, wato mudafun mudafun ilayhi kenan. To sai gaba, wal munkhaniqatu, wato ratayayya harɗaɗɗa, ita ce wadda kai magana yanzu. Abun dabbar da ta zo ta harɗe kanta, sai igiya ta murɗe ta, sai ta mutu. To in an tadda ta mutu, haramun ne a ce ta. Amma sai wasu malamai suka ce idan an tadda ta da rai, za a jira a gane harɗe wannan ce ta kashe ta ko dai. To idan dai an tadda ta da sauran rai, ka bi da wuka kawai. Wal mawquzatu, sai jefaffiya wadda aka sa wani abun jifa aka jefe ta, sai ta tuntsure ta faɗi tana halbe halbe, inda sauran rai a bita da wuka. Ina fata an gane. Shine ma'anar wal mutar, wato da aka ce wal munkhaniqatu wal mawquza, al mawquza shine wanda aka jefa din. Wal mutaraddiyatu, sai mai gangarowa wadda ta hau kan wani tsauni ko wani dutse, tana cikin kiyo kawai ta taka wani dutse sai ya darzo sai ta faɗo. Ita ma in an tadda ta dare a bita da yanka, ba za a ce a jira a ga menene ya kashe ta ba. Wanda da dama gaskiya akwai waɗanda malamai na tafsiri da sun fasara a haka. Na fata an gane. Sannan gaba sai ya ce wannan ɗihatu, sai sokakkiya wadda dabba ya uwarta ta soke ta. To wannan tunkuyin da ya uwarta ta yi mata sai ta faɗi, shi ma inda sauran rai a yanka, in ta mutu kuma ta zama musu. Wa ma akala sabu'u, sai abin da dabba mai farauta daga cikin dabbobi, daga cikin dabbobi masu farauta zaki na ciki, damusa tana ciki, shaho yana ciki, mage na ciki, kare na ciki. Akwai dabbobi da ana yin farauta da su. To dabban nan da ta je ta kai ma wannan abu raruma, ka ta kai farauta da ita, to da ka zo saki ka ambaci sunan Allah, dama an ce ku sanar da su fakulu mimma zukira smullahi alaihi, sannan kuma an ce in kun zo sakin dabban nan sai ku faɗi sunan Allah. To in kun tu'allimuna hunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da suka kama muku. To a nan ko da ka sake ta ka ce bismillah sai ka tadda ta kashe wannan abun ya mutu, to wannan shi halak ne a wurinka. Sai dai sai ya zama ba sakin ta kai da niyyar farauta ba, tunda aikin ta ne farauta kawai, sai dai ka ganta da dabbai ta dawo da ita. To wannan baka sake ta tare da sunan Allah ba, ba za a ci ba.
Ina fata an gane. So don haka tambaye shi da ya ce idan abu ya harɗe kanshi za a jira ne, to ba za a jira ba, za a yanka shi don ka amfana da shi. Ina fata an gane. To yaya?
Mai tambaya ta gaba ya aiko ta ne ta WhatsApp. Ya ce, malam, ina da tambaya, na ji an yi tambayar kare a jiya. Ya ce, to malam, ya halatta idan mutum ya kiwata kare ya saida ya ci kuɗin?
To akwai malaman da suka yi istinbadi cewa ai dalilin ba a cin shi to ba za a ci kuɗin shi ba. Sai in tambaye ka, jakkiwa da doki, jakki da doki ana ci kuɗin suwa? Saboda haka mu lura da wani abu, akwai abun da a yankin ku an saba da shi, akwai abun da ba a saba da shi ba. To abin da nake jawo hankalinka, abubuwan da ka san ba a saba da su a yankin ku ba, kuma ba umarni aka ba ka aka ce lallai sai ka yi su ba, kuma sai ka gane in ka yi za su taɓa ma mutunci, to ka bar su yahi. Sai wani abun ba umarninka aka yi aka ce lallai ka yi shi ba, to tunda ba umarnin shi aka yi ba, shi in baka yi shi ba ka yi laifi. Kawai abu ne wanda ba al'ada ku ba ne, amma ba haramun ba ne, amma al'ada ko na abu ba al'ada ku ba ne. Bari ma misali, kamar shot da wando, kawai ka sanyo shot da wando ba hula, haramun ne? To amma yanzu zan tambaye ku, bari tunda Katsina muke, bari mu misali da Katsina. Babban limamin juma'a na sarki na Katsina, juma'a na yi kawai sai dai aka gan shi da shadda wando ya riko sandar shi da zai huɗu ba. Ya sa necktie. Saboda Allah in ya zo abin ba za a gan shi bambaran kwai mace da suna Garba. To amma ina son tambaye ka, shin haramun ne? Ba haramun ba ne, amma abin ya zama wani iri. Ko ni da zan wa'azin nan dai sai aka riƙa cewa a buɗa ga malam nan ya iso, ana waiwaya sai da aka gani da shadda wando. Haramun ne? Amma abin kun san bai kyau ba. To da haka duk abin da ka gano cewa zai ja ma magana, kuma abin ba umarni aka baka aka ce ka yi shi ba, a'a kawai dai abu ne na halal, ƙyale shi, saboda yana iya taɓa mutuncinka. Da masu ilimi da jahilai suwa suka yi yawa, walakin da aka tara nasu la ya'lamun. Waɗanda suka san ayar da ta halatta wannan abu su ne kaɗan, jahilai su suka yi yawa. To zai zama kaf gaba ɗaya ba su ganin mutunci da kuma za su je su ta yi da kai, kuma abun ba umarni aka baka aka ce ka yi shi ba. Saboda haka mai hankali da wayo da dubara da iya zaman duniya, duk abin da ya gane ba al'adar yankin su ba ne kuma ba umarni aka ba shi abin ba, bai yin shi. Ina fata an gane. Ba ni na ce maka kare halak ba ne na kawo aya, to ina nawo? Ina kare na? Ya kamata in tawo da shi ku ga ya biyo ne yana kada bindi ya tsaya gindin mumbari, in na gama wa'azi mu tai gida. Ba haramun ba ne, amma ban yin kare, ban yi shi kuma ban yi, kuma ba haram ba ne. Ina so ka gane umarni, ka gane halak. Abu sai ya zama halak ne, amma akwai halak ɗin da an yi amfani da ita a yankin ku, akwai wata halak wanda ita kuma ba a damu da ita a yankin ku ba. Har ma kila wannan halak ɗin akwai waɗanda ba musulmi ba sun yi yin abun, an yi ganin shi wurinsu, amma ba haramun ba ne, amma sun yi yin shi. Ina fata an gane karatun. Abu ne wanda ba musulmi ba sun yi shi, amma kuma ba haram ba ne wurin ku. Yanzu Qur'ani ya baka dama ka auri ahlul kitab, waɗanda su ba su yarda da Qur'ani da Annabi Muhammad ba, amma ahlul kitabi ne, cikin suratul Nisa'i, haka ne? To amma ba umarni aka baka ba. Wal musanatu minal mu'minati wal musanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, daga cikin ahlul kitab, haka ne? To amma yanzu ka sani kai ka san kai abin ka ja magana, amma tunda ba umarni aka baka aka ce lalle sai ka yi ba, ina wanka ka kama gabanka. Shi zaman duniya da zaman unguwa da zaman gari shi kan shi iya shi ake da zama cikin al'umma. Akwai wanda yanzu shi dan uwa ne, dalilin irin wannan murɗaɗɗen halin zai sa duk a ƙi Ƙur'ani.
Saboda kawai zai samu wani murɗaɗɗen abu wanda ba hoye yin shi ba, kawai ce shi wannan abu shi zai riƙa yi, ai ba Allah bai hana ba. Dalilin shi duk a tsani wanda ya ce Qur'ani, saboda ya samu wasu murɗaɗɗun abubuwa waɗanda ba haramun ba ne, amma kwata-kwata abubuwan baƙi ne, ba a saba ganin su ba, kawai ya ce wannan abu shi ne al'ada shi ma kawai. To kai a son samun ka, an san da'awa ba lallai kowa yadda ba, amma dan Allah in kana yi ba daɗi kaga ana yadda, ana fahimta, ana ganewa. Ina fata an gane. To idan ka sassafta abubuwa sai ka samu abokan da za ku haɗu ku yi addini. Kun manta wannan tafsirin da muke yi da ƙasa muke yi shi, amma bunƙasa abun da ya zama al'umma daga ko'ina, maza da mata, yara da manya, sai ka dage ma ka gane inda muke, sai muka ga ya dace a sa bari. Kai da ka zo kana yin wa'azi, in son samun ka ne al'umma su gane ba su ki ganewa ba. In son samun ka, shin wanda ya gane kai ka san hanyar rahama ce ya samu, ko ba haka ba? Wanda ya ki ganewa kuma ka san ya bata, haka ne? To kai son ka a bata ko a shiryu? To tun da shiryuwa ce kake riƙe da ita, akwai abubuwan da alkhairi ne kake rungume da su, amma sai kai wani hali da za a watsar da wannan alkhairin saboda wannan halin naka. Ina fata an gane. Saboda haka duk abin da ka lura ba al'adar yankin ku ba ne, kuma abun nan ba umarni na dole ba ne, ita batun shi. Ta yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, ni ɗan kasuwa ne, sai wani bawan Allah ya zo wuri na muka yi ciniki, ya sai kaya na 150,000, sai ban 90,000. Sai bayan sati 2 sai ya dawo ya ce ya fasa, bayan kuma ni na kashe wannan kuɗi 90,000 da ya bani. Ya ce to me matsayina da wannan mutum?
To ina fata kun fahimci tambayar nan. Abu ne aka saya 150,000, sai aka ba shi 90,000, sauran 60 kenan ko? Da sati ya dawo sai ya zo ya ce ma yaya? Ya ce ya fasa. Saboda haka yanzu ya